ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Mursalat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da nau'ukan iska da suke kaɗawa da kuma mala'iku wadda suke saukar da wahayi wa annabawa da manzannin Allah, wadda wannan wahayi da ake saukarwa uzuran au nuzuran, ana saukar da shi ne domin yanke hanzari wa mutane. Wato bisa adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, babu wadda Allah zai kama shi ya mishi azaba har sai an aiko da manzo ya mishi bayani, har sai saƙon ya cin mishi. Kamar yadda muka sha karantawa a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, duk wadda za a shigar da shi azaba har sai an tambaye shi wannan abin da ya zama sanadiyar shigansa wutan an mishi wa'azi a kai ko ba a mishi ba, sai ya ce wa Allah an mishi. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu zan masu azabtarwa ba, Allah ya ce har sai mun aika da manzo ya yi bayani daki-daki. Wannan Allah kaɗai ke da wannan adalci. Yanzu kundin mulkin dokokin ƙasar nan za ka samu ɗan ƙasan bai san dokoki 5 a cikin kundin ba. Inda za a ce ya faɗi wata doka da ya kiyaye wadda tana cikin kundin mulkin ƙasa ko tana cikin kundin dokokin jiha bai sani ba, amma ba zai hana in ya taka dokan a mai hukunci. To Allah baya haka shi, sai an ma bayani, kuma kafin ama hukuncin sai an tambaye ka, ka tabbatar da shi kafin azaba ta biyo bayansa. Kullama ulqiya fiha fawjun.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka ɗebi wata jama'a aka watsa a cikin wuta, idan suka yi kururuwa suka nemi ɗauki, Allah sai sa a tambaye su. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin gidan wutan sai su tambaye su alam ya atikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba?
Dama waɗannan ababa da ake muku azaba a kansu ba a gargaɗe ku cewa in ba ku bari ba za a muku azaba? Ƙalubala qad ja'ana nadhirun, sai su ce tabbas mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabana, muka ƙaryata. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai na wahayi ba. Mun ƙaryata ne, mun ƙaryata. To wannan haka Ubangiji ya sanya ma kansa cewa ba za a azabtar da wani ba har sai an yanke mishi hanzari. Ashe duk lokacin da muke karatu, duk lokacin da muke sauraron karatu, mu sani cewa wannan karatun idan ba mu yi aiki da shi ba to zai zama hujja ne akan mu ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga haka. Au nuzuran, ko kuma gargaɗi, ya zama jan kunne da gargaɗi, wadda ya gargadu to ya tsira. A ce maka wala taqrabu zina, kar ka kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina ƙazanta ce mai muni, mummunar hanya ce. Idan ka ji ka gargadu to ka tsallake, idan baka gargadu ba to za a tambaye ka, ka an gaya maka dama ga halin zina. Idan shirka ne, Allah ya yi gargaɗi. Kowane nau'i na kafirci Allah ya yi gargaɗi. Bidiyo'i da miyagun ayyuka Allah ya yi gargaɗi. An gargaɗi al'umma ga dukkan abin da zai zama sanadiyar halakata. An kuma nuna ma al'umma dukkan abin da zai zama mata alkhairi a duniyarta da lahirarta. Jama'a mun fahimta? To Allah na aiko da manzanni ne ya zama sun kafa hujja akan mutane, li'alla ya kuna linnasi alallahi hujja ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan zuwan manzannin. Sai aka aiko da manzanni saboda kar mutum ya je ya tashi a filin alkiyama ya ce Allah to ai da ka aiko manzo ni ai da na bi. Haka ne ko? Walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, ay min qabli alquran. Idan da a ce mun halakar da su kafin saukar da alqur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda a ce za mu halakar da su mu azabtar da su, laƙalu rabbana, da za su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah yaya baka aiko mana da manzo ba? Allah ai da ka aiko mana da manzo. To kaga inda ba a aiko da manzanni ba, da ba a aiko da manzo ba, kaga ai da sun samu hujja da za su riƙe. Walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi, inda mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan alqur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqalu rabbana, da sun ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, yaya Allah baka don me baka aiko da wani manzo gare mu ba? Fanattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah ai da ka aiko mana da manzo. Allah sai ce to kowace al'umma an aika mata da manzo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika mun aika manzo cikin kowace al'umma, kowace al'umma. Idan manzon ya zo ya je ma al'ummar, yakan ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, ku kaurace ma duk wani abin da ake bauta ba Allah. Ya kiraye su zuwa ga Allah, ya nesantar da su daga bautan wani koma bayan Allah, ya nesantar da su daga miyagun ɗabi'u da miyagun halaye. Allah ya samu dace.
Za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya mana jagora.
Amin.
To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نصفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟
Allahu akbar.
ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Bayan rantsuwa da Allah ya yi da waɗannan ababa da muka karanta jiya, wal mursalati urfa, Allah ce ina rantsuwa da iskar da take kaɗawa. Fal'asifati asfa, ina rantsuwa da iska mai ƙarfi da take bugawa. Wannan shirati nashira, ina rantsuwa da iska da take ɗauko girgije ta zuba ruwa tsakanin mutane. Falfarikati farka, ina rantsuwa da mala'ikun da suke zuwa da wahayi don rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Falmulkiyati zikira, waɗanda suke sadar da wannan wahayi zuwa ga annabawa da manzanni, uzuran aw nuzura. Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa kake wannan rantsuwar? Sai ce innama tu aduna lawaqi. Wannan shine jawabul qasam. Allah ya ce abin da ake alkawarta muku na tashin alkiyama, Allah ya ce zai afku, Allah ya ce zai tabbata. Allah sai da ya yi rantsuwa da waɗannan ababa. Allah yakan yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa, amma halittu ba su da izinin rantsuwa da kowa sai Allah. Bayan Allah ya yi rantsuwa, jawabin rantsuwan Allah sai ce innama, iyaka, tu aduna, abin da ake alkawarta muku zai zo, za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama, lawaqi'un. Allah ce wallahi zai afku, zai afku, zai afku. Haka al'amarin alkiyama yake. Wato idan da mutum zai samu natsuwa, yana karanta alkur'ani da tadabburi, yana lura da saƙonnin da ayoyin da yake karantawa suke ɗauke da shi, ko ana karantas da shi, yana mai tattara hankalinsa akan abin da ake karantas da shi, duk lokacin da magana ya zo kan tashin alkiyama za ka ji zance ya canza. Haka kawai sai ka ji Ubangiji ya balle da rantsuwa. In ka nemi dalilin rantsuwar, sai ya ce maka wallahi da a yi tashin alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kadai ne abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, ai wallahi la yajma'annakum Allahu ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku gaba ɗaya ya tara ku domin a tsayi da ku a ranar alkiyama, la raiba fihi. Allah ya ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Ku ji sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi haditha, shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Babu. Allah ya ce wallahi za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama. Galibi idan maganan alkiyama ya zo sai ka ji rantsuwa yana shigowa domin karkara ba ɗayan biyu da a yi tashin alkiyama. A can ma yadda ya jero a nan ya ce wa zariyati zarwa.
والذاريات ذروا.
Allah ya ce ina rantsuwa da iskar da take kada abubuwa kadawa.
فالحاملات وقرا.
Ina rantsuwa da giragizai wadda yake ɗaukar ruwa ya kai inda za a zubar da shi.
فالجاريات يسرا.
Ina rantsuwa da jiragen ruwa da suke gudana a cikin kogi da tekuna a hankali.
فالمقسمات أمرا.
Ina rantsuwa da mala'ikun da suke karkasa ababen da Allah ya yi musu izini su karkasa. Sai ce
إنما توعدون لواقع.
Innama tu'aduna lasadiqa.
إنما توعدون لصادق.
Wa inna ad-dina lawaqi.
وإن الدين لواقع.
Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa kai wannan rantsuwa? Ya ce innama tu'aduna lasadiqi, wallahi abinda aka ce zai faru na tashin alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne. Sai ce wa inna ad-dina lawaqi, a tsaida mutane a musu hisabi, a yi musu sakamako. Allah ya ce da ku gan shi a ƙasa. Allah ce da ku gan shi a ƙasa. Wata ranawar haka duka muna haɗe a gaban Allah. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce wa yastanbi'unaka, suna neman labari a gunka da ƙarin bayani, a haƙƙun hu, shin alƙiyaman nan gaskiya ne? Kul, Allah ya ce ka ce musu i, ka ce musu i wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na, innahu la haqqun, tashin alƙiyama gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, ku kuma ba da ku gagari Allah ba. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, kafirai suna riya ba za a tada su ba, ba za a yi tashin alkiyama ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna, Allah ya ce ka ce musu ina rantsuwa da ubangiji na za a tada ku ranar alkiyama. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir, yin hakan abu ne mai sauƙi a gun Allah. A wani ko Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa qala alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai suka ce la ta'tina sa'a, alkiyama ba za ta zake mana ba, ba tashin alkiyama, ba tashin alkiyama. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, Allah ya ce ka ce musu ina rantsuwa da ubangiji na alkiyama za ta zo muku. Jama'a kuna ji? Duk galibi inda ka ji maganan alkiyama sai ka ji ubangiji yana sa rantsuwa a ciki. Ka gamsu da a yi tashin alkiyama, ko ka yadda za a yi tashin alkiyama ko baka yadda za a yi tashin alkiyama ba, wallahi za a yi tashin alkiyama. Duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Allah ya ce innama tu aduna lawaqi, abinda ake alkawarta muku ku gyara, ku gyara, ku gyara. Akwai aljanna, ku gyara. Akwai wuta, ku gyara. Akwai hisabi, ku gyara. Allah ya ce wannan maganan fa da ku ganta a ƙasa, da ku ganta a ƙasa. Innama tu'aduna lawaqi, wannan abin da ake ba ku labari zai tabbata. Allah ya ce zai zo ya tabbata, zai zo ya tabbata. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani sai kaga Allah na jan hankalin bayi, kar ka sake, kar ka sake ta ɓaci. Ɓacin shine kar ka sake a cin maka baka ɗauki miƙati ba. Kar ka sake a cin maka baka ɗauki miƙati ba. Kar ka sake a cin maka baka ɗauki hanya ba. Jama'a mun fahimta? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku.
Allah sai ya ce wakshaw yawman, ku ji tsoron wata ini. Wace ini ce Allah ya ce? La yajzi walidun an waladi. A ranar ɗa mahaifi ba zai iya ƙulla ma ɗan da ya haifa komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Abinda aka haifa, Allah ce shi ma ba zai iya ƙulla wa mahaifinsa komai ba. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce fa alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk daren daɗewa, Allah ya ce za ku ga wannan rana. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan, ittaqu rabbakum. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangiji, ku bi dokokin Allah. Wakshaw yawman, ku ji tsoron wani ini. Wani ini ne Allah ya ce? La yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya amfanar da abin da ya haifa komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, abin da aka haifan ba zai iya amfanar da wadda suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala tagurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur. Allah ce kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Jama'a muna ji? A wani kusa ya ce wala taziru waziratun wizra ukura wa in tad'u muthqalatun
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu salat.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai in an tada alkiyama ba za ta ɗauki laifin wata rai ba, ba mai rage maka hanya. Yadda ka gankan nan duk yawan da za a taru a filin alkiyama ba mai taimakonka. Taruwar kuma tun daga na farko da a tada kowa har zuwa na ƙarshe. Ka san taro ya yi taro. Tun daga na farko har zuwa na ƙarshe za a haɗa. Qul innal awwalina wal akhirin.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Allah ya ce ka gaya musu tun daga na farko har na ƙarshe, jaririn da daga aihuwarsa ba da a sake aihuwa ba sai tashin alkiyama. Allah ce shi ma za a tare shi. Lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, duka za a hada su a wannan rana da aka yanke sananne wadda za a yi wannan taron a cikinsa. Allah ya ce duka da a hada. Taro yayi taro. Taro yayi taro. Kowa na nan, kowa na nan. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai ba za ta ɗauka ma wata rai laifinta ba. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Allah ya ce inda wata rai da ta nauyayu da laifuffuka, saƙon Allah ya mata yawa, kayan ya mata yawa, za ta yi roƙo ila himliha, a taimaka a ɗauka mata wani, la yuhmal minhu shay'un, ba mai ɗauka mata laifinta, walau kana za qurba. Allah ce ko ƴan uwa ne na jini. Ba uban da zai ɗauki kayan ɗansa. Idan da za a yi awu maɗa ya bayyana a wajen awun ɗan ɗan wuta ne, ubansa ko uwarsa ba za su zo su ce a rage wani abu a ba mu ba. Idan da za a yi hisabi maɗa abin da ya rage bai fi ɗigo biyu ya kai labari ba, ubansa ko uwarsa ba za ta ce bari in ba da ɗigo biyu ya tsira ba. Masifa ta yi masifa. Masifa ta yi masifa. La yuhmal minhu shay'un, ba wadda zai ɗauka wa mutum wani abu na laifuffukansa. Ku ji sai Allah ya ce innama Tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaib. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargaɗin, kana jan kunnen wadda yake tsoron Allah ne a zuciyarsa tsakanin shi da Allah. Sai Allah ya ce wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Wadda ya tsarkake kansa, Allah ya ce ya tsarkake ne makansa. Idan wani ya ce ka zo ku tafi bayan gari, ka ce ba za ka je ba, Allah ce da ka ƙi zuwan ka kyautata ma kanka. Shi da ya tafi, Allah ce ya ɗauko wa kansa. Idan ka ji mutum na ashar, Allah ya ce yana ashar ne ma kansa. Yanzu ka yi ashar a rubuta mun a littafi na? Ba zai yiwu ba. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Duk wanda ya tsarkaka, ya gyara kansa, ya gyara halayensa, ya gyara imaninsa, ya gyara aqidarsa, fa inna ma yatazakka li nafsi, wa kansa ya gyarawa. Wa ila Allahi al-masir. Allah ce makoma tana wajen Allah. A wani go Allah sai ce yawma yafirru al-mar'u min akihi.
يوم يفر المرء من أخيه.
Yawma yafirru al-mar'u min akihi, ranar da mutum yake gudun dan uwansa, wansa ko kaninsa, uwa ɗaya uba ɗaya.
وأمه وأبيه.
Wa ummihi wa abihi, zai guji uwarsa, zai guji ubansa.
وصاحبته وبنيه.
Wa sahibatihi wa banihi, zai guji matarsa, zai guji 'ya'yansa.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Kamar wani ne ya ce Allah, wannan wace irin fitina ce? Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, domin kowane ɗaya daga cikin su abin da ya sha kansa ya dame shi. Wutar sama bai kashe ba, balle je kashe wutar wani. Jama'a, duk waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani. Waɗannan abubuwa ba labarin jarida ba ne, ba Nobel ba ne, ba ƙirƙirar labarin aka yi ba. Abu ne na gaskiya wadda shi zai tabbata. Abu ne na gaskiya wadda shi zai tabbata. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Duk wanda ya kyautata ya gyara, ya kyautata ya gyara maka. A wani gu Allah ce fa idza ja'at saqa.
فإذا جاءت الصاخة.
Fa idza ja'at tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى.
Allahu akbar.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah ya ce fa'iza ja'ati tammatul kubra, ran da uwar masifu za ta zo. Duk wani abu da ka sani ake ce mishi masifa da tashin hankali, wasa ne idan aka kwatanta da abin da zai faru ranar tashin duniya. Duk wani abu da ka san ya taɓa faruwa, da wadda ka gani da wadda ka ji labari na fitina da tashin hankali da rashin zaman lafiya, abin wasan sallah ne in ka kai shi cikin abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Yau mai tazakkarul insanu masa, a ranar Allah ce ɗan adam zai yi shiru yana tunanin aikin da yi, yana tunanin aikin da yi. Yau mai tazakkarul insanu masa, a wannan rana ɗan adam zai yi zugum yana tunanin me zai yi. Ya shiru, ya tuna kaza, ya tuna kaza, ya tuna kaza, ya tuna kaza, ya tuna kaza. Wa burrizatil jahimu liman yara. Allah ya ce za a bayyanar da jahannama. Allah ya ce kowa na ganinta. Ba a ce ma kowa komai ba a lokacin. Ga dai wuta, ga mutane na ganin wuta. Fa amma man taga wa athara alhayatad dunya. Allah ya ce duk wanda ya wuce gona da iri, Ubangiji ya ce mishi karkai ya je yayi, ka bari ya ƙi ya bari, ka bari ya ƙi ya bari.
Wa athara alhayatad dunya, ya fifita rayuwar duniya. Allah ce fa innal jahima hiyal ma'awa. Allah ce wutan jahim ita ce makomarsa. Wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna tsayuwa a gaban Allah, ya tuna duk daren dadewa wata ran zai tsaya gashi ga Allah. Allah na tambayin shi yana ba da amsa. Wa amma man kafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so, ya hana kansa bin son zuciya. Abu kaza ya san son zuciya ne, ya sani, ya sani, sai ya taka maran birki kar ya biye mata. Son zuciya bacin zuciya. Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'wa, aljanna ita ce makomarsa. Iya abin da za ka yaƙa a rayuwa ka yi nasara, ka yaƙi son zuciya, ka yaƙi son zuciya. Magana ne ka san ƙarya ne za ka faɗa, ka sani, kai shiru. Ko taɗi kake, kai shiru. Yaya ka ce musu a bar maganan kawai. Akwai wadda ya isa ya kama ka da duka ne? Labarin ne ka fasa, kuma kai ka san tsoron Allah ne ya hana ka. Da haka ake tsira, da haka ake tsira, da haka ake tsira. Wani abu ne an shirya ba kyau, wataƙil har an shirya farawa da kai, ka ce ka fasa, ka fasa, ka fasa, domin gobe ko jibi za ka ganka a gaban Allah. Wa amma man kafa maqama rabbi, wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna zai tsaya a gaban Allah. Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa biye ma abin da take so na son zuciya. Fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna ita ce mako. Kuma wani rahama na Allah, wata rahama ta Allah, idan har aka samu abin da ka fasa yi don tsoron Allah, ba wani abu ka kalla ba, Ubangijinka ka kalla, kaga wannan abun Allah baya so ka bari. Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron Allah, tsoron Allah shi ya hana shi abu kaza. Idan aka je filin alkiyama, na farko abin da za a fara launching mishi, Allah ya ce aljanna biyu, aljanna biyu, da aljanna biyu da a fara mishi. So lokacin da mutum ya zama mai tsoron Allah, duk waɗannan abubuwa da kake gani sun rikice, sun rincaɓe, an rasa kansu, an rasa inda za a tinkare su. Wallahi tsoron Allah, rashin tsoron Allah ne, rashin tsoron Allah ne. In kaga harkar ofis ya lalace, rashin tsoron Allah ne. In kaga harkar kasuwa da rashin gaskiya ya dagule, rashin tsoron Allah ne. In kaga zaman aure ya murɗe ya dagule, rashin tsoron Allah ne. In kaga zumunci ya lalace ya watse, rashin tsoron Allah ne. In kaga harkar maƙwabtaka ya lalace, an daina ba da hakkoki, rashin tsoron Allah ne. Inda za mu ji tsoron Allah, da mun samu rufin asiri, da mun samu rufin asiri, da mun samu rufin asiri. To duk wannan abun, duk wannan abun zai tabbata, zai tabbata. Amma shi mai hankali, shi mai tunani, shi yana makansa faɗa. Ka tashi ko da cikin dare ne, ka zauna ka yi lissafi, ka yi lissafi, ka yi nazarin rayuwa. Me ka cimma, me ya cin maka, me ya rage, abin da ya rage me da ka yi a cikinsa. Idan ka haɗu da Allah, yaya abin zai kasance? Wannan lissafi ne da yake kyau, yake da kyau. Sayyidina Umar ya ce ku dinga makan ku hisabi kafin a tsaye da ku a muku hisabi, kafin a zo a buga maka lissafi, ka dinga buga lissafi makanka. Yanzu maganan da ake, Inda ta Allah za ta kasance a cikin daren nan, kai lissafi, da ka sha, da ka sha, kai lissafi. In ba da ka sha ba, ka tuba, ka gyara. Meye matsalolinka? Ka kalle su. Meye matsalolinka? Ka kalle su. Meye matsalolinka? Ka kalle su. Ka taka ma kanka birki, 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 ki taka ma kanki birki, ki taka ma kanki birki. Allah ya ce fa'izan nujumu tumisat. Allah ya ce idan aka shafe hasken taurari, to na daga cikin kuma alamomi yanayi da duniya za ta samu kanta, jirkitan duniya gaba ɗaya sanadiyar tashin alkiyama. Wani malami ya ce tashin duniya in ba azaba da za a yi wa bawa, kawai yadda duniya za ta jirkita ta rikice ne damuwan ya isa mutum ya bi Allah. Wa'annan taurari, wata, rana, haka da ka ga suna dagulewa akan idonka. Shine fa'izan nujumu tumisat. A wani guri ce fa'izan nujumun kadarat. Idan taurari suka farfado, suka lagube, haskensu ya ɗauke. A wani guri ce wa'izal kawakibun tatharat. Idan taurari suka rikito, haskensu ya ɗauke. Fa'iza barikal basar wa kasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر.
Allah ya ce fa'iza barikal basar. Allah ya ce idan gani ya ɗimauce, ya gigice, mutum gashi nan a tsaye, sai kaga ya fara jiri, sai kaga ya gigice, sai ga ya yanki jiki ya faɗi. Ba a taɓa shi ba, ba a ce mai komai ba. In ka kalle shi kawai za ka ɗauka a buge ke. Allah ce ba a buge ke ba, bala'i ne kawai. Fa'iza barikal basar, sai Allah ce wa kasafa alƙamar. Idan wata ya kisbe, shi ma ya dishi. Malam, ɗauke wuta ma yake ɗaga hankali, balle rana ta ɗauke, wata ya ɗauke, taurari su ɗauke. Ka zauna ka yi nazari yayi duniya za ta zama a lokacin. Ka zauna ka yi nazari yayi duniya za ta zama. Wa jumi'a shamsu wal qamar yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar. Dan adam sai yayi kamar zai fita da gudu, ya ce ina zan je in buya? Kalla la wazar. Allah zai ce ba gun buya. Ila rabbika yawma idhin al mustaqar. Kawai ga wajen Allah zaka je ka tsaya. Kawai ka je ka tsaya, ka je ka tsaya, a zo a yi hukunci. Wannan abun duk da gaske zai zo ya faru. Duk da gaske zai zo ya faru. Duk da gaske zai zo ya faru. A'a, kana ganin ka cuci wannan, a'a, ka zalunci waɗancan, a'a, ka saci dukiyan al'umma, a'a, duk waɗannan abubuwan ɓata lokacin ka kake. Duk ɓata lokaci. Mun karanta a cikin hadisin al'imamu Ahmad, wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tambayan sahabbai da suka tafi Habasha. Annabi ya ce ala tuhaddithuni bi ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Annabi ya ce ni ba kwa ban labari ba na waɗansu ababen mamaki da kuka gani a ƙasar Habasha, tunda sahabbai sun yi hijira zuwa Habasha. Sarkinsu a lokacin Najashi Krista ne. Addinin Krista ne yake ya bunƙasa ya riƙa a wajen addinin Nasara. To tunda al'adar ku ta bambanta, addinin ku ya bambanta, yadda kuke rayuwa ya bambanta, Annabi ya tambayi sabon sai ya ce ni da kuka je Habasha ba ku ga waɗansu ababen mamaki da za ku iya ba mu labari ba? Qala fityatun minhum bala ya rasulullah. Sai wani daga cikin matasan su ya ce za mu ba Baina nahnu julusun marrat bina ajuzun min ajaizi rahabini. Yace wata rana muna zaune a Habasha, sai wata dottijiya daga cikin dattawan masu bautan Nasara sai ta zo ta wuce. Ta hamilu ala ra'asiya kullatan mimma, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta. Kuna fahimtar labari? Annabi ne da kansa ya ce masabai, da kuka yi hijira bara ku ba mu wani labari ba? Suka ce akwai labari. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya fara ba mu annabi labari. Wata rana muna zaune a Habasha, sai ga wata tsohuwa ta zo ta wuce daga cikin tsoffin masu ibadan Nasara. Ta hamilu ala ra'asiya kullatan mimma, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta, ta je rafi ta ɗebo ruwa, za ta koma gida ko za ta koma wajen bautanta. Famarrat bi fatan minhum, sai ta wuce wani matashi daga cikin matasan Habasha, irin gayun nan. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha thumma dafa'aha. Dattijiyar nan tana wucewa, wannan matashin sai ya sa hannunsa a kafaɗanta ta baya, sai ya bankaɗe tsohuwan. Fakarrat ala rukbatayha, sai ta je ta faɗi akan gwiwowinta. Fankasarat kullatuwa, tulun sai faɗi ya fashe. Falammar tafa'at iltafatat, lokacin da ta tashi sai ta juyo, sai ta kalle shi, ta ce mishi saufa ta'alam ya gudar. Ta ce mishi za ka san ka yi ba daidai wa kanka ba. Saufa ta'alam, za ka sani, idza wada Allahu al-kursiyya wa jama'a bainal awwalin wal akhirin, randa Allah zai ajiye kursiyunsa domin shari'a tsakanin bayi, tace za ka san ka bankaɗe ne. Wa jama'a bainal awwalin wal akhirin, randa zai haɗa na farko da na ƙarshe don shari'a, ta ce mishi za mu haɗu a gaban babban sarki. Lokacin da wannan matashi ke ba da labari ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi yake cewa sadakat, sadakat, sadakat. Annabi sai ce matan nan ta yi gaskiya, dattijiyar nan ta yi gaskiya, ta yi gaskiya. Kaifa yuqaddisu Allahu umma la yu'khas li da'ifihim min shadidihim. Annabi ya ce yaya Allah zai yi albarka, ya tsarkake, ya saukar da albarka ma al'ummar da in mai ƙarfi ya cuci ƙarami ba da a iya karɓa mishi hakkinsa. Annabi ya ce shi wannan al'ummar za ta yi albarka, yaushe za ta tsarkaka? Ba gashi nan kuna gani a cikin gari ba? Babba zai yi one way, wancan ma babban zai yi one way a gari. Idan ƙarami ya yi one way, a cire mai kiɗin mashin, a ce ya karya doka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk dokar su manya da su karya ta. Idan aka zo ranar Asabar ƙarshen wata, an ce za a yi shara, wani babba ne kake ganin sa ya fito yana yin shara? Babu. Idan da su manya da su fito su yi sharan, akwai wani ƙaramin ma'aikaci da ya isa ya zauna a gida? Famset ɗinsa ya fito, komishinansa ya fito shara, shi ya isa ya je zauna a gida? Babu. To duk dai da a haɗu a gaban Allah. Duk da a haɗu a gaban Allah. Da a haɗu a gaban Allah, da a haɗu a gaban Allah. Duk da a haɗu a gaban Allah. Jama'a mun fahimta? To waɗannan ababa shi Ubangiji shi yake ankarar da bayi. Malam, idan Ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, bayan an shirya mutane sahu-sahu, la ilaha illallah. Allah sai ce a fito da jahannama, a jawo ta a kawo ta. Za a yi wa mutane hukunci ne, ga jahannama suna kallo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuma. Ba ɗaya daga cikin ku face zai yi magana, sayukallimuhu rabbuhu, ubangijinsa zai yi magana da shi, laysa bainahu wa bainahu turjuman, ba ɗan tarjama tsakaninsu.
Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Lokacin da zai yi magana da Allah, zai kalli damansa malala, ba abin da zai gani sai aikinsa. Fayanzuru ash'ama minhu, zai kalli hagunsa, fala yara illa ma qaddama, nan ma aikinsa ne. Za a tara wa mutum ayyukansa hagu da dama, sai a tsaye da shi a tsakiya. Annabi ya ce idan ya kalli gaba gare shi, ba abin da zai gani sai wuta tana ci. Ga wuta, ga aiki, ga maganin hisabi. Shi ne ma'anan waji a yau ma'izin bi jahannam.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waji a yau ma'izin bi jahannam, za a zo da jahannama a wannan ranar. Yau ma'izin ya tazakkaru insan, a ranar za ka ga ɗan adam yana ta tunani, ya tuna wannan, ya tuna wannan, ya tuna wannan, ya ce da ya sani da bai yi wannan ba. Wa anna lahu zikira, Allah ya ce me amfanin wannan tunani? Bai da amfani. A nan ne za ka yi tunani, tunanin ya amfane ka. Walillahi mulku samawati wal ardi wa yawma taqumu sa'atu
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Wa tara kulla ummatin
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqqi.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Walillahi mulku samawati wal ardi, Allah ya ce na ga Allah mulkin sammai da ƙasai shi kaɗansa. Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ran da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yawma idin yakhsarul mubtilun, Allah ya ce a ranar mabarnata, Allah ya ce za su tafka asara. Wa tara kulla ummatin Jafiya, zaka ga duk al'umman duniya sun yi kneel down a gaban Allah. Abdullahi dan Abbas ce daga inda suka hango ana zuwa da wuta, yu'ta bi jahannam yawma idin laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajrunaha. Annabi ya ce mala'iku 70,000 za a zo da jahannama ranar alkiyama. Ita jahannaman tana da linzami marika inda za a kama guda 70,000, kowane marika ɗaya mala'iku 70,000 suke riƙewa. Haka za a jawo ta tana ƙugi tana ƙara. To lokacin da bayi suka ga wannan masifar ta taso, watara kullum ummatin jasiya, kowa sai ya kneel down a gaban Allah. Ba wayan kowa ya ƙare ba. Duk yadda karantaswa ko wa'azi ya zo maka, kar ka kalle shi ta wata fiska, ka kalle shi ta fiskar gyara. Ya zan wani abu ne da zai taimake ka ka gyara, zai taimake ka ka gyara. Gyaran shine ribarka, gyaran shine nasararka. Inda yau za a ce kai headmaster ne, headmaster, sai ka kwashi chalk na makaranta ka tafi da shi gidanka, chalk ɗin za ka dawo da shi ranar kiyama.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa man yaglul, Allah ce duk wanda ya saci dukiyar jama'a shine algulul. Wa man yaglul, duk wanda ya saci dukiyar jama'a, ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata ranar alkiyama. Zai zo ko bai zo ba? Zai zo. Zai zo. To duk wannan yanayi ne na alkiyama, za ta zo da abubuwa da yawa. Fa'izan nujumu tumisat, Allah ya ce idan taurari aka shafe haskensu, wa idha sama'u Furjat, idan aka farke sama, don sama ma za ta kekkece, shine ma'anar idan sama'un shakkat, idan sama'un fatarat, saman za ta yi bindiga, za ta fashe, za ta fashe. A suratul Haqqa, waja'a fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Fa idza nufika fi suri nafkatun wahida, Allah ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, busa ɗaya, wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida, sai a ɗauki ƙasa, wa humilatil ardu wal jibal, da duwatsu, fa dukkata, sai a musu markaɗe, dakkatan wahida, markaɗe markaɗe ɗaya. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, Allah ce mai afkuwa ta abu, waqa'atil waqi'a, ba nan ya ce matu aduna la waqi'a.
نعم.
Wan shaqqati sama'u, Allah ya ce sama ma za ta tsage ta fashe. Fahiya yawma idhin wahiya, ita ma a wannan ranan ta yi rauni, ta yi laushi. Wa idha sama'u furijat wa idha aljibalu nusifat, Allah ce duwatsu su ma idan aka sheke su. Wannan fa ba a fara hisabi ba, ba a fara komai ba, ba a ce ma kowa komai ba. Kawai kana ganin sama ne tana bindiga, kana ganin taurari suna lagubewa suna zubewa, kana ganin rana da wata suna dushashewa, kana ganin ƙasa tana tsagewa, duwatsu suna nikewa. Wannan ba a ce ma komai ba tukun. Wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibali, Allah ce suna tambayan ka game da duwatsu ran tashin alkiyama, yaya duwatsu da su kasance? Fa ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai tafiyar da su, zai sheke su shekewa. Fa yadharuha qa'an safsafa, inda suke sai a bar shi dandalami kamfa, ba komai abu. La tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga kwana ba, ba za ka ga tudu da gangare ba. Shine Allah ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة.
Allah ya ce idan mai afkuwa ta afku, anan ba Allah ya ce za ta afku ba? To idza waqa'atil waqi'a, Allah ya ce idan mai afkuwa ta afku, laysa liwaqa'atiha kadhiba, Allah ya ce to a ranan kan ba mai karyatawa. Khafidatun.
خافضة رافعة.
Allah ya ce khafidatun za ta kaskantar da waɗansu, rafi'a za ta ɗaukaka waɗansu. Waɗansu a duniya manya ne, sanadiyar tashin alkiyama za su zama kaskantattu. Waɗansu kuma kaskantattu ne, ana tashin alkiyama su kuma sun zama yallaɓoi. Sai Allah ya ce
إذا رجت الأرض رجا.
idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa girgizawa.
وبست الجبال بسا.
Idan aka markaɗe duwatsu markaɗewa, to haka Allah ya ce za a tafiyar da su. Dutse ne, yadda kaga dutsen tanshin mun nan, kai sai ka ɗauka dutsen yana sandare yadda za a iya takawa a hau. Allah ya ce baka san narkewa yake yi ba.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Wataral jibala, za ka ga duwatsu, ta hasabuha jamida, sai ka ɗauki duwatsun a sandare suke yadda ka san su. Allah ya ce wahiyya tamurru marar sahab, amma yana melting, yana narkewa ne. Yadda ka ga gajimare ke tafiya, haka dutsen zai tafi, sai ya dawo ya daidaita da bayan ƙasa. Ba inda ya fi tudu na wajen dutsen akan inda dama ba dutse ba ne. Wannan ba a ce ba komai ba, haka da ka ga yana ta faruwa. Wannan duk ana sharan filin hisabi.
To a wannan rana aka ce ka ci kuɗin wani, ko ka danne hakkin wani, ko ka zubar da jinin wani. Annabi ya ce ran da wannan masifar ke faruwa, idan aka jijjiga ƙasa, gwalagwalai za su fito kamar fila, manya-manyan, kamar manya-manyan itatuwa. Wanda ya taɓa kisan kai zai kalla ya ce kaga akan abin da na kashe mutane a kai. A ranar bayi da bukatarsa, don bala'in da ya shiga ya fi ƙarfin abin da yake tsammani. Allah ya ce wa idha sama'u furjat, idan sama aka farke ta, aka barke ta, aka yaga ta. Wa idhal jibalu nusifat, idan aka sheke duwatsu. Wa idhar rusulu uqitat, idan manzanni su ma aka sa musu lokacin taruwansu domin a musu hukunci tsakaninsu da al'ummominsu. Ba dama Allah zai tambayi manzanni, ya tambayi wa'annan ba? Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wallahi zan tambayi waɗanda na yi aike gare su mutane. Fala nas'alanna al-mursalin, Allah ce zan tambayi su ma manzannin. To wa idar rusulu uqitat, su ma an sa musu lokacin da za a kira su a bincike su game da saƙon da aka aiko su wajen al'ummominsu. Ai shine Allah yake faɗa a suratul Ma'ida, yawma yajma'u Allahu ar-rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم.
Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, ran da Allah zai tara manzanni, to shine wa idar rusulu uqitat. Sai a ce ma za ujibtum, da kuka je da'awa me aka amsa, wani martani aka muku? Li ayyi yawmin ujjilat, Allah ya ce o wai wani ini ne har aka jinkirta tsayar da manzanni don wannan inin? Wani ini ne haka? Allah ya ce li yawmil fasl, ranar rarrabewa, ranar alkiyama kenan. Li yawmil fasl, ranar rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar rarrabe tsakanin zare da abawa, ranar rarrabe tsakanin at-tayyib wal khabis. Wa ma adraka ma yawmul fasl. Allah ya ce me ya sanar da kai meye yawmul fasl? Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, bone azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa a wannan rana. A isa kiyama kuma ka ƙaryata alkiyama. Allah ya ce abun ba kyau, abun ba kyau. To dukkan waɗannan ababa da muke karantawa wa'azi ne, tunasarwa ne. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Wanda ya ga dama ya gyara ya matsa gaba, wanda ya ga dama ya koma da baya. Duk abin da muka yi kowa zai yi wa kansa ne. Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Wannan tana tambaya ne, ta je asibiti ne ba ta da lafiya, sai ya kai ma duba ta da za a yi dole sai an sa hannu a cikin al'aurarta. To ina jin tambayanta shine mai hukuncin azuminta bayan an sa hannu a cikin al'aurarta? Ba zai taba mata azuminta ba. So babi ne na jinya, matuƙar ba ta sha ruwa ne ko an sa mata drip ba ko an mata wani allura da zai tsaya a matsayin abinci, to azuminta bai kare ba. Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da ki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.